Sannan muna kira ga Malam Abdullahi Balalau da Malam Kabiru Gombe da Malam Sautu Sunna, Allah ƙara masu lafiya, su sani akwai challenge a cikin tafiyar Izala, akwai ƙalubale a cikin tafiyar. Domin in ba ku sani ba, ku sani cewa yanzu an kai ga lokacin wasu shugabannin Izala ɗin, idan aka samu wani ya sa littafin tauhidi na karantawa, suke faɗa da wannan malamin. Ai haka ne ko malam? To kuna ji dai, akwai misalai da za ka samu a waje kaza an sa kitabu tauhidi, shugaban Izala ce kai muna zaman lafiya da mutanen nan, karkata mana da hankali. Wani ma sai ce a su duk ɗaya ne. Ina fatan fahimta. Wannan abin yana nan fa da yawa a wurare. Ni na samu wani kisan ba guda ɗaya ba. To malamai su sani cewa su Balalau da suke jagorancin ƙungiyar, da Malam Kabiru da Sautu Suna da Malam Taliyawa da Malam Jalo, to ya kamata su fahimci cewa halin da ake ciki, cewa wannan aikin da kuka yi na kafa tauhidi da wannan wahalar da su Malam Sama'il da suka yi, Allah cikin rahama, su Malam Bawa mai shinkafa, su Malam Adam mai shafi da su Malam Rabi'i Daura da sauransu, Allah ji kansu da rahama, gafarta musu. Wallahi kan wahalar su ta tafi a banza. Koyi waye adan tabiya, ku kalli me ake ciki yanzu. Ina fatan fahimta. Lallai ilallan wurin shugaban su cewa akwai halin da ake ciki a ƙauna. Fatan Allah sa albarka cikin ɗaburin faɗa. Mun san cewa Allah ne mai sa albarka a cikin lamarin, amma ba dai dan abin zai isa ba a irin wani ɗan lokaci da ake da shi. Allah sa mu dace. Za mu ja burki a nan. Kuma karatun shari'a, insha Allah, mutane suna taimakon tambaya, za a dawo da shi very soon Allah yadda. Allah sa mu dace.